Cike ci gaba da mana bayanin suwaye munafukai da sufofinsu. Idan ka ji, kada mu sufantu da waɗannan. Na biyu kuma, ta nan za ka gane munafukai, domin har yanzu muna samun masu irin wannan sufofin, wanda suna cikin musulunci suna musulunci ta'annuti, ko kuma suna cikin musulunci suna kai musulunci hare-hare. Ayoyin biyar ɗin farko sufofin muminai, ayoyi guda biyu magana akan kafirai. To daga kuma wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yaqulu, yake cewa munafikai kenan. To shine Allah yake ta mana bayanin irin waɗannan sufofin munafikan. Wannan abin da zai nuna maka, tunda Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, masu yaƙi da musulunci mutum biyu ne. Wasu suna yaƙarsa a waje, wasu suna yaƙarsa a cikin gida. Masu yaƙarsa a waje su ne kafirai tsantsa, wanda da mun sun ce ba su yi imani ba. Masu yaƙarsa kuma a cikin gida shine waɗanda yake sun ce sun yi imanin, amma kullum yaƙar musulunci suke yi, suna kawo matsaloli, suna haikewa addinin Allah. Kuma dama hanyoyin da ake haikewa musulunci, imma a yi ɓace ga Alƙur'ani, imma a yi ɓace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, imma a yi ɓace ga hadisan manzon Allah. Wannan su ne rukunai da munafukai da zindiƙai suke ƙoƙarin rusa addini. Domin sanin girman addini yana ga waɗannan, shine imani da wanda Allah ya aiko, manzon Allah. Ka yi imani da Alkur'ani da manzon Allah ya zo da shi, sannan ka gaskata da maganganun manzon Allah gaskiya ne. To lokacin da aka zo aka sa maka kokonto a cikin manzancin manzon Allah, ko aka sa maka kokonto a cikin Alkur'ani, ko aka sa maka kokonto a cikin maganganun manzon Allah, to wannan an raba ka da addini. Kuma wannan shine babban aikin munafikai da dukkanin wanda suke da hali irin nasu. Allah ya ce wa mina a Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, su wa kenan? Munafikan can, aminu, ku yi imani na gaskiya, imani na haƙiƙa, kama wa idza qila lahum, idan aka ce da waɗannan munafikai, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a doron ƙasa. Ma'ana idan shashi mummuni suka ce su kada ku yi barna a doron ƙasa. In an ce barna shine barna a cikin ƙasa, ma'ana a wannan duniya da muke cikinta, kada ku dinga haifar da barna. Barnan nan shine tayar da fitintunu wanda za su hargitsa zamantakewar mutane. Barnan nan shine kafirci. Barnan nan shine kawo wato kokonto a cikin zukatan mutane game da addinin Allah. Barnan nan shine ma'ana wato raunana wa mutane imaninsu. Duk wannan hanyoyin barna ne. To munafikan nan suna irin wannan, su kawo rudani a cikin addini, su kawo shubuhohi a cikin addini, su kawo rashin zaman lafiya a cikin zamantakewa al'umma. In an ce kada ku yi wannan, ƙalu sai su ce inna ma nahnu muslihuna, ai cewa mu dai babu abin da muke, mu masu gyara ne. Shi a duk abin da muke gyara muke yi. Fitina da take a tsakanin mutane, ce wallahi su gyara suke yi. Kuna kawo rikici a cikin addini, ya ce su gyara suke yi. Kuna kawo shubuhohi, gyara suke yi. Kuna ƙaryata manzon Allah, gyara suke yi. Kuna kawo kokonto cikin Alkur'ani, gyara suke yi. Duk ɓannan da suka yi su gyara suke yi. Kuma har yanzu maɓarnata akan wannan aƙidar su. Duk wanda ya zo ya haike wa addinin Allah sai da sunan shi ko gyara yake yi. Yace inna ma nahnu muslimun. Allah ya ce ala ala, a saurara. In an ce mana wannan harafi ne na faɗakarwa, ala, ku saurara. Innahum humul mufsiduna, innahum haƙiƙa lalle su ɗin nan humul mufsiduna, su ne maɓarnata. Walakin la yash'uruna, Amma ba sa jin haka, ba sa jin cewa su makaryata ne. Saboda me? Afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Allah ce wa idza qila lahu, har ila yau idan kuma aka ce da su aminu, ku yi imani na gaskiya, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani. Su mutane a nan sabon manzon Allah. Ku yi imani na haƙiƙa kamar yadda sauran mutane suka yi imani. Ƙalu, sai su ce, anu'minu, yanzu za mu yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. Su waye wawaye a nan? Suna nufin musulman gaskiya wanda suke tare da manzon Allah. Me yasa sai kira su wawaye? Suna ganin wai in ban da wawaye, mutum kawai ka bar garinku ka to wani gari, ka bar dukiyarka a wani gari ka to wani gari, ka biyo manzon Allah, ka bar kantinka da gurin sana'arka da gidanka a Maka, ka biyo annabi. Can kai mai arziki ne, nan ka dawo ka zama talaka. In ban da wawa zai wannan? To abin da suke nuna kenan, suke cewa anu'minu kama amana sufaha, yanzu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Wannan shine babban mummunan kalma wanda suke faɗa. Allah ce ala, a saurara, innahum humus sufaha'u, lalle su ɗinnan su ne wawaye. Domin babu wawa shine wanda yake bai san Allah. Babu wawa wanda yake rayuwa a duniya kamar dabba, baya tunanin cewa in ya mutu zai gamu da sakamakon Allah. Wawa shine wanda aka aiko masa annabin Allah amma bai san girman sa ba. Aka aiko masa annabin Allah, baya bin wannan annabi. Wanda shine wawa. Walakin la ya'lamuna, amma ba sa sanin haka, ba san hakan ba. Daga cikin halayensu kuma, wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, muminai kenan, qalu amanna, sai ce ai mu mun gaskata, mu mun yi imani. Haka suke faɗa wa muminai, suna faɗar wannan da munafunci. Amma wa idza halau ila shayatinihim, idan suka kaɗaita da shedanunsu, su ai shedanunsu, ma'ana shugabanninsu a wajen kafirci, in suka kaɗaita gare su, ƙalu, sai su ce inna ma'akum, haƙiƙa mu fa muna tare da ku. Inna, haƙiƙa mu, ma'akum, muna tare da ku. Innama, cewa ne mu ɗinnan, mustahzi'una, muna yin izgili ne gare su da muke bayyana imanin. Ma'ana suke faɗa wa shugabanninsu cewa suna yin izgili ne ga mu'minai. Wannan ayar za ta koya maka wani karatu da yake faruwa a cikin rayuwa. Duk mutumin da ka san cewa yana da'awar imani ko yana da'awar kira zuwa addinin Allah, amma shi kullum yaƙinsa shine ya yaƙi musulmai 'yan uwansa, ici zarafin musulmai 'yan uwansa, ya nuna daƙiƙanci da wawanci na musulmai 'yan uwansa, amma babu ruwansa da kafirai. Baya da'awa akan a shigo musulunci, a'a, sai dai shi kullum a'a yaƙi yake da musulmai, kuma koyaushe yana goyon bayan waɗanda ba musulmai ba akan musulmai. Wannan yana nuna cewa wannan ba mutumin kirki ba ne. Halaye ne na munafukai waɗanda suke yaƙar addinin Allah a cikin addinin Allah. Za ka samu cewa har kuma an nemi musu magana waɗanda ba kafirai ba, waɗanda suke kafirai ba muminai ba, babu ruwansu da su. Sai in kai sun magana kafirai, kariya za su ba su. In za su yi magana Yahudawa, su ba su kariya. In za su yi magana Kiristoci, su ba su kariya. In za su yi magana Maguzawa, su ba su kariya. A ina gudunmarsu take? A kan musulmai. Kuma da ɗai ba za ka taɓa ji cewa suna yin karatu, suna wa'azi wanda ba musulmi bai musulunta, ba ruwansu da wannan, domin ba musuluncin suke so a shigo ba. A'a, su kullum shine ya za su lalata zamantakewa musulmai, ya za su kawo rudu a cikin kwakwalen musulmai, ya za su raba musulmai da Allah ko su raba musulmai da manzan Allah. Domin duk wanda ya raba bawa da Alkur'ani, to ya raba shi da Allah.
Duk wanda ya raba manzan Allah da hadisan manzan Allah, ya raba shi da manzan Allah. To kullum da wasu shine sai dai kaji suna ba da kariya akan wanda ba musulmai ba. Duk wanda kaji yana ba da kariya akan wanda ba musulmai ba akan musulmai, to ka san wannan yana da me? Wannan shine waɗanda suke yakar addinin Allah a cikin gida, su ne munafikai. Ga shi ce inna ma nahnu mustahzi'una, ai izgili kawai muke musu. Allah ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai musu izgili kuwa, ma'ana Allah zai saka musu da sakamako na izgili. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma Allah ya mudduhum zai ƙara musu, ma'ana zai musu talala fi tughyanihim a cikin ƙetarewa iyakansu, a cikin shishiginsu, a cikin yadda suke yin barna, ya'mahuna waɗanda su dinga ɗimuwa a ciki, suna fagauniya, suna ɗimuwa a cikin wannan yadda ba za su samu fita zuwa tafarki da daidai ba. Ubangiji Allah gane da subhanakallahumma.